Salamu alaikum yan uwa, kuna tare da wannan kafa ta mu tana jarin layi recording center wadda ke zauna unguwar Tudun Yola Gate 4 Daurawa Furniture. A yau Asabar 25 ga watan tara shekara ta 2021 za mu saurari shiri na musamman mai taken "Me Kuma Ya Rage" daga bakin Honorable Barrister Hashim Hussein Hashim Fage. A yi sauraro lafiya.
In the name of Allah, the entirely merciful and especially merciful. All praises are due to Allah, the owner of the day of judgment, the day of resurrection, the day of terror, the day of recompense, and the day of doom. You alone we worship and you alone we ask for help. Guide us to the straight path, the path of those upon whom you have bestowed favor, not of those who have evoked your anger or of those who are astray. Amen. May Allah's peace and blessing be upon our noble prophet, the exalted prophet, the unique prophet, the superior prophet, the humble prophet, the modest prophet, the precious prophet, the refined prophet, the generous prophet, the extraordinary prophet, the last and the sealed of the prophethood in the person of Muhammad, the son of Abdullah, grandson of Abdul Muttalib, great grandson of Hashim, and great great grandson of Abdul Manaf. May Allah's peace and blessing be upon the best parent on earth, Abdullah bin Abdul Muttalib and Aminat bint Wahab. May Allah's peace and blessing be upon the purified and sanctified members of his household, such as Khadija bint Khuwailid, Aisha bint Abubakar, Al-Qasim bin Muhammad, Abdullah bin Muhammad, Ibrahim bin Muhammad, Zainab bint Muhammad, Ruqayya bint Muhammad, Umm Kulsum bint Muhammad, Fatima al-Zahra bint Muhammad, Ali bin Abu Talib, Al-Hassan bin Aliyu, Al-Hussein bin Aliyu, Ali Zain al-Abidin bin Al-Hussein, etc. May Allah's peace and blessing be upon his paternal uncles, such as Abu Talib bin Abdul Muttalib, Hamza bin Abdul Muttalib, Abbas bin Abdul Muttalib, etc. May Allah's peace and blessing be upon his august and dignified companions, such as Abu Bakr as-Siddiq, Umar bin Khattab, Usman bin Affan, Ali bin Abi Talib, Muawiya bin Abu Sufyan, Anas bin Malik, Abdul Rahman bin Sakarin, Abu Huraira, Abdullah bin Abbas, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, Amr bin Al-As, Abu Musa Al-Ash'ari, Ammar bin Yasir, Huzaifa bin Yamani, Zaid bin Thabit, and Zaid bin Haris, etc., and those who follow his footsteps till the day of judgment. Amen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau Asabar 18 ga watan biyu Safar shekara ta 1443 bayan hijira, wacce ta yi daidai da 25 ga watan tara shekara ta 2021. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu al'umman musulman duniya. Kamar yadda za mu gani, wannan shiri mai taken "Me Ya Rage Kuma", ma'ana tambaya ce, me ya rage kuma? A kafin mu shiga shirin, kamar yadda muka ga sunan shi yana da harshe, harshen damo ne da sunan shirin, kuma tambaya ce. Harshe na farko, me ya rage kuma? Kamar yadda za mu gani, tun lokacin da aka fara wannan dambarwa ta shi Malam Abdul Nasir Kabara, kusan yau tunda Allah ya bayyana mu wajen faɗakar da al'umma da fito da gaskiya da haƙiƙanin abin da yake faruwa, yau kwana 61 kenan muna wannan shiri, sati 8 wata 2 cir. In mai kallo da sauraro zai tuna, mun fara wannan shiri ran 26 ga watan bakwai, yau kuma muna 25 ga watan tara.
Saboda hakan aka duba za a ga kwana 61, sati 8, wata 2. To shine muka ce me ya rage kuma? Kusan duk abin da ya kamata a faɗa an faɗa, duk abin da ya kamata a ji an ji, duk abin da ya kamata a yi an yi dangane da wannan dambarwa ta Malam Abdul Nasir Kabara da malaman maja da masu ɗaure musu gindi da masu kuma tallafa musu. Me ya rage ba a ji ba? Me ya rage ba a faɗa ba? Kuma me ya rage ba a yi ba? Kusan Allah cikin ikonsa manufar shirin an cin mata. Dama al'umman musulmai wanda suke tsakiya ba sa goyon bayan Malam Abdul, ba sa goyon malaman maja da masu ɗaure musu gindi, saboda su dama aka shirya wannan program ɗin. Kuma Allah cikin ikonsa da adalcinsa, a da mun ce kashi 80 na wasu waɗannan wanda ake shirin don su sun gane gaskiyar abin da ya faru, sun fahimci abin da ya faru, kuma sun gamsu da wannan program da muke yi, wanda a yanzu za mu iya cewa kashi 90 na su waɗannan mutanen sun fito daga cikin duhu sun shiga haske. Wannan zan iya buga ƙirji akan wannan. Mutanen da aka ruɗe su sakamakon muƙabala da aka yi a Shari'a Commission, sakamakon wannan audio clip ɗin da aka yi playing duniya ta ji, waɗanda da yawa mutane wasu ba jin karatun Malam Abdul Jabbar suke ba, a wannan clip ɗin da aka daddatso shi suka fara ji, to wasu duk suka tafi a kai. To amma Allah cikin ikonsa yanzu al'umma gaba ɗaya an dawo daga wannan rakiyar da aka ɗora mutane a cewa ai gashi ya zagi annabi, gashi ya yi ci mutuncin annabi, gashi ya yi kalaman ɓatanci ga janibin annabi. Wannan mun faɗa cewa a yanzu duk wanda za ka ji yana da wannan ra'ayin, to dama shekara 10 da ta wuce a kai yake. Saboda haka duk abin da za ka yi, duk abin da za ka faɗa, ba za ka sauke shi a kai ba. A haka ya gino wannan ra'ayin shekara 10 da ta wuce. To wannan shine muka ce to me ya rage? Duk abin da za a yi an yi, duk abin da za a faɗa an faɗa, duk abin da za a ji an ji a wannan shiri. Me ya rage? Shine gaba ta farko. Sai gaba ta biyu, me ya rage ga su malaman maja da masu ɗore musu gindi da kuma masu tallafa musu? Su ma me ya rage musu? Kusan idan muka duba za mu ga an yi shirye-shirye, an yi tsare-tsare, babu irin kaidi da sharri da makida da ƙage da ƙaharu, kutungwila da kisisina, babu irin wacce ba a yi ba, da safe da rana da daddare duk an yi wannan abubuwar, amma har yanzu babu wacce aka cimma nasara a kai. Har yanzu babu burin su wa'annan malaman maja da masu ɗaure musu gindi da masu tallafa musu. Har yanzu abinda suke son su cimma, har yanzu cizon yatsa suke, ba su cimma ko ɗaya ba. Har hazal yau da nake wannan magana, bincike ya nuna mana haka. Shi yasa muka ce to me ya rage? Me ya rage? Me ya rage ga su wa'annan malaman maja? Me ya rage kuma su? Sun yi plans, sun tsaro plans akalla ya kai guda 10. Wannan plans ɗin babu wanda har yanzu suka yi achieving ɗinsa, daga na ɗaya zuwa na 10. Har yanzu babu wanda aka cimma burinsa, har yanzu babu wanda aka je inda ake so a je. To a wannan shirin shine muka ce to meye ya rage? Kuma za mu ga wa'annan plans ɗin guda 10 gaba ɗaya da su malaman maja ɗin suka tsara. Kamar yadda za mu gani, sun fara tsare-tsaren plan ɗinsu tun kafin a kai wa shi Gavna Abdullahi Umar Ganduje wannan kilif ɗin da aka daddatso aka kai mai, ya saurara ya ji, ya ba da umarnin rufe masallaci da Islamic Center da kuma hana shi Malam Abdul Jabbar ci gaba da karatu da sauransu. To abinda bincikenmu ya gano cewa su wayannan malaman maja Sun yi plans akalla ya kai guda 10, kuma wannan plan ɗin nasu guda 10, har yanzu ba wanda suka je inda suke so, har yanzu babu ɗaya da burinsu ya cika. Shine muka ce, to me ya rage? A gurguje, failed plans of ulama of Kangaroo Amalgamation known as Malaman Maja. Yanzu bari mu duba wannan plans ɗin da suka yi, wani irin plan ne, wanda a ƙa'ida akan yi plan A, B and C ne, amma su Malaman Maja da masu ɗaure musu gindi kusan sai da suka yi plan ya kai guda 10 a kan su ga bayan shi Malam Abdul, a kan su rusa shi, a kan ya zama tarihi. To amma har yanzu labarin da muke samu, cizon yatsa suke yi, kaico suke yi, da na sani suke yi, da har yanzu burinsu ƙwaya ɗaya bai cika ba. Plan A da suka yi, wato plan A na ɗaya kenan, sun yi plan A ne dangane da bayan an yi shekara sama da 20 suna ta bugawa, suna ana ta gwagwarmaya da shi Malam Abdul, an buga, an raya, an hau, an sauko, sun kasa kai shi ƙasa. Yau a yi wannan, gobe a yi wannan. To shine sai aka fara yin plan. Sai suka fara da plan A. Plan A ɗinsu shine, a lokacin da suka fuskanci Malam Abdul a karatuttukansa yana yaban Ahalul Baiti, yana kare mutuncin Ahalul Baiti, yana kare darajar Ahalul Baiti, yana fito da falalan Ahalul Baiti, yana son Sayyidina Hassan da Sayyidina Hussein, yana son Sayyidina na Matu da Sayyidina Ali. Sai aka ce, to abinda za a yi, a ce ɗan Shi'a ne kawai, in ya so ɗalibansa su gudu, a zo a tsane shi a gari, a ta yaɗawa. To kasancewar an fuskanci yana wannan abubuwan a wajen karatunsa na san ahalin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kare mutuncinsu da ƙaunarsu da kare darajarsu, aka ce a yada ɗan Shi'a ne, ya zama ya shiga Shi'a. To wannan plan A ɗin an yi shi wanda it did not work, ba a cimma burinsa ba, bai kuma yi aiki ba. Bayan plan A ya faɗi, sai suka tafi plan B, cewa a yada cewa yana zagin sahabbai. Kusan duk wanda yake bibiyar karatunsa zai ga akwai wasu sahabbai wanda usually hadisan da yake yaƙi da su akan ga cewa su suka rawaito wayannan hadisan, kamar Sayyidina Muawiya bin Abu Sufyan da Sayyidina Anas bin Malik da Sayyidina Abu Huraira. Usually hadisan da yake cewa ya gano ƙarya ne, ƙage ne, ƙahari ne, ba a yi su ba, wayannan manyan sahabban, Allah ya ƙara yadda da su, su suke rawaitowa. To yakan saba da usually abubuwan da suke kawa na hadisan. To sai aka ce shi plan B, a yada cewa zagin sahabbai yake, a yada cewa cin mutuncin sahabbai yake, wanda idan mutum ya bi karatuttukan a nitse ɗaya bayan ɗaya, zai ga kusan ba haka ba ne. Suna yana rigima ne da hadisai da aka ce Annabi ya yi wani abu, ko ya faɗi wani abu, ko ya aikata wani abu, wanda shi Malam Abdul ɗin yake ga hadisin ɓatacce ne, hadisin bai inganta ba, kuma usually wa'annan hadisan su wa'annan manyan sahabban su suka fi rawaito su. To shine sai ake ga kamar yana sabawa da su, kamar yana yin faɗar wasu abubuwa da ba su dace ba gare su. To plan B sai aka ce a yaɗa wa duniya yana zagin sahabbai. To shi ma wannan plan B ɗin kusan bai aiki ba. Sai aka tafi plan C. Shi kuma plan C, an tsara, an yi meeting, an yarjejeniya cewa a je a ringa tsokanar shi, a ringa wato zolayar shi ta hanyar farfasa mai fitulu da wiring da pole poles na wajen karatunsa da yake yi a nan Ashabul Kahfi. To wannan shine plan C.
Wanda wannan plan C ɗin duk duniya ta ji an aiwatar da shi, an je an yi fashe-fashe, an so a yi hayaniya, a yi hargitsi a wannan Ashabul Kahfin. To amma nan ma wannan plan ɗin bai samu ya shiga ba, bai yi aiki ba. Sai suka tafi plan D, ma'ana plan na huɗu. Shi kuma an yi ta kulle-kulle cewa maulidin katama da za a yi ranar 23 ga watan 1 shekara ta 2021 a samu a hana. Idan bai hannu ba, a samu a kawo hargitsi, a yi rigima, don gwamnati ta ga cewa yana tada rigima, daga nan a hana shi duk yin wani taro da ci gaba da karatu. To shi ma wannan plan D ɗin, plan na huɗu, shi ma bai samu ya yi aiki ba. Sai plan E, ma'ana plan na biyar. Shi kuma plan E shi ma an ta yaɗawa cewa ai ta gaya wa al'umma cewa ɗan kwangila ne, kwangila ya karɓo daga ƙasar Iran, kwangila ya karɓo daga Morocco, daga Sudan, don ya zo ya ɓata aƙidar addinin Musulunci. To wannan plan E ɗin, plan 5, shi ma an ta yaɗa shi cewa ɗan kwangila ne, kwangila ya karɓo, amma shi ma bai yi aiki ba. Sai plan F, na shida kenan, shine wanda aka zauna aka yi meeting, aka ci aka sha, aka hau aka sauko, aka kulla aka kwance, aka ce tunda yana wani karatu na Jawful Fara, a nan ne yake fito da hadisai waɗanda yake cewa ba a yi su ba, a zauna a guguntulo, a cicciro wata gaba wacce idan an har hada aka yada wa duniya za a zage shi, za a tsine mai, za a la'ance shi, zai yi bakin jini, kuma makarantarsa za ta tarwatse. To wannan shine plan F na shida, wanda wannan audio clip din da aka yi, aka ɗauko karatuttuka guda 14, wancan a datso sakan 5, wancan a datso sakan 7, wancan a datso minti 1, wancan a datso minti 1 da rabi, wancan a datso minti 3. To shine plan F. To shi wannan bayan sun yi wannan audio ɗin, da shi aka kai wa gwamna, da shi aka yi amfani da shi a wajen muƙabala na ganin dai lalle lalle a san yadda za a yi a ga shi Malam Abdul ya daina karatu, ya daina wa'azi. To da wannan plan F ɗin na shida, da shi aka taho, aka taho har zuwa kan plan 10. To yanzu plan 7, that is plan G. Immediately after muqabala of 10th July 2017, they planned that there should be rampage and arson in Kano by killing Abdul Jabbar extrajudicially and his disciples. Wato plan ɗinsu na bakwai, su wayannan malaman maja da masu ɗaure musu gindi, shine abinda suka tsara bayan an yi muƙabala cewa Kano ta ƙone ta kama da wuta, Kano ta gobare daga ranar Asabar ɗin nan zuwa Lahadi zuwa Litinin, a harzuka mutane, a tunzura mutane su zo a yi ƙone-ƙone, a zo a ƙona Ashabul Kahfi, a fito da Malam Abdul a yanka shi ko a ƙona shi, sannan duk inda aka san wani babban almajirinsa a bi shi, shi ma a kashe. Idan aka yi haka shi kenan, sai a yaɗa wa duniya an yi Maitatsine na biyu, a rubuta a tarihi. Wannan shine plan ɗin malaman maja na bakwai. Wannan shine plan ɗinsu na bakwai. Immediately bayan muƙabala, burinsu garin nan ya ƙone, burinsu Kano ta gobare, mutane su harzuka, mutane su tunzura, a tafi Ashabul Kahfi da duk inda gidan ɗalibinsa yake aje a ƙona a kashe. Shi kenan, a yaɗa wa duniya an yi Maitatsine na biyu, a rubuta a cikin tarihi. To kusan wannan Allah da yake zuciya yake dubawa, ya duba zuciyar kowa, ya duba kowa mai ya ƙulla. Allah cikin ikonsa da rahamarsa da kuma adalcinsa, sai wannan plan 7 na 'yan maja sai ya zamana Allah bai sa ya yi aiki ba. Allah ya kawar da shi, Allah ya rusa wannan plan ɗin nasu na bakwai. To da suka ga plan 7 ɗin nan nasu bai yi aiki ba, sai suka tafi plan 8, ma'ana plan H, cewa Tun da ranar Asabar da aka yi muƙabala, Lahadi, Litinin, garin nan ya zauna lafiya, garin nan ya zauna cikin kwanciyar hankali. Sai suka yi plan 8 cewa a shirya zanga-zanga ranar Laraba 13 ga watan Julai 2021, cewa a fita a yi zanga-zanga, a je a yi riot, cewa ba a yadda ba. Daga nan mutane su sake tunzira, a yi dai abin da suke so a yi na plan ɗinsu na bakwai. Wanda shi ma wannan plan 8 ɗin na zanga-zanga da aka shirya ranar 13 ga watan Julai, ranar Laraba, shi ma bai yi aiki ba. To amma a nan a mutane ba su san sirrin da ya sa wannan protest da aka shirya yin ran 13 ga watan Julai bai tasiri ba. Allah ne ya kaddara haka. Sannan kuma kwamishinan 'yan sanda CP Shu'aibu Ismail Dikko a gaskiya ya taka gagarumar gudunmuwa, ya ba da gudunmawa sosai akan daƙile wannan protest ɗin da aka shirya yi, wanda ƙoƙarin nan da ya yi ya sa rayukan dubban musulmai da dukiyoyi wanda worth billions of naira aka yi saving ɗinsu. Allah ya ƙaddara abin ba zai yi ba sanadiyya ta silar shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Shu'aibu Ismail Dikko, wanda ya sha pressure from here and there, ya sha pressure from here and there, ya tsaya tsayin daka cewa ba za a yi wannan protest ɗin ba, wanda wallahi da ya yadda an yi, da Allah kaɗai shi ya san irin rayukan da za a yi asara a wannan ranar 13 ga watan Julai shekara ta 2021, ranar Laraba. Ya tsaya tsayin daka cewa ba za a yi ba, saboda ya hango abin da ya hango, ya ji abin da ya ji. Saboda haka abin da ya faru na plan 8 na a yi zanga-zanga again, garin nan da ya sake zama ba lafiya, dole a gode wa shi kwamishinan 'yan sanda saboda gudunmuwar da ya bayar. Dole a mai godiya, a mai addu'a, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara tsawon rai, Allah ya kai shi matsayin IGP, wanda an ya zama IGP wallahi za a samu sauƙin matsalolin tsaro ɗin nan. Najeriya za ta zauna lafiya insha Allah, saboda gashi shi kaɗai ya yi saving ɗin rayukan dubban musulmai, ya yi saving ɗin dukiyar musulmai ta kuɗaɗe masu yawa wanda ba zai misaltu ba, wanda a wannan lokacin da ya yadda a yi wannan zanga-zanga da aka shirya a yi, wallahi Allah kaɗai shi ya san irin asarar da za a yi ta rayuka da dukiyoyi, wanda gashi har yanzu dai ƙoƙarin nashi ya sa har yanzu fuka-fukin sauro ɗaya ba a cire ba tunda aka fara wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar a watan 2 na wannan shekara da muke ciki. Allah ya zaunar da garin nan lafiya, ya zaunar da garin nan cikin kwanciyar hankali. Saboda haka dole a yi wa Allah godiya, dole kuma shi ma, sannan kuma shi ma kwamishinan 'yan sanda CP Ismail Shu'aibu Dikko, shi ma dole a gode mai saboda gudunmuwa da ya bayar na zaman lafiyar jihar Kano, wanda har yanzu gashi ana zaune lafiya, ana zaune lafiya, babu wani abu da ya faru wata 6 zuwa 7 da aka fara wannan dambarwa. To bayan plan 8 ɗin nan nasu again ba su cin masa ba, suka tafi plan 9 cewa imams of Juma'at mosques were ordered to shed crocodile tears while conducting their sermons. Ranar Juma'a da ta zo bayan an yi muƙabala, a nan ma dai mun faɗa a shirye-shiryenmu da ya gabata cewa an umarci limaman masallatan Juma'a idan sun zo yin sallar Juma'a, wanda zai iya fashewa da kuka ya fashe, aita kuka yadda za a zo a sake tunzura mutane daga masallatan Juma'a, mutane su bazama kawai a ci gaba da kone-kone da fashe-fashe da zanga-zanga. To wannan shine plan 9 ɗinsu. To shi ma wannan plan 9 ɗin bai yi aiki ba. Sai suka tafi plan 10, wanda shine last hope ɗinsu. Shine last hope ɗinsu, plan 10. Shine kawai to declare Malam Abdul Jabbar an innocent person. Cewa tun da plan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 An yi, an yi, babu ɗaya da ya aiki. To a tafi plan na ƙarshe na 10, kawai a tsara cewa mahaukaci ne. Shine wanda duk duniya ta ji abin da ya faru, a je asibiti a duba kwakwalwar shi, wanda su burin malaman maja a kawo wa kotu cewa Malam Abdul mahaukaci ne, ba shi da hankali, yana da taɓin kwakwalwa. Saboda haka duk wa'azin da ya rushe, duk littattafan da ya buga sun rushe, a zo makarantu da masallatai da ya gina da a karɓe a yi wa tandarsu. To wannan shine plan ɗinsu na ƙarshe na 10. Shi ma kuma gashi yadda aka gani, shi ma ba su cin masa ba, shi ma did not work, bai yi aiki ba. To shine muka ce, to me ya rage kuma? Shine suna wannan program ɗin na yau. Me ya rage saura me? Tun daga plan 1 zuwa 10 dai gashi mun lissafa plans da su malaman maja suka yi, babu wanda har yanzu ya yi aiki, babu wanda suka cin masa. Wanda na ƙarshe gashi mun faɗa cewa burinsu kawai a ayyana a faɗa cewa Abdul mahaukaci ne, ba shi da hankali. Wannan idan aka yi haka, to shi kenan burinsu ya cika. Za a sake shi ya zo, tunda an ce mahaukaci ne, ba maganar wa'azi, ba maganar rubutu. Rubutun ma da ya yi duk za a ƙona su, duk karatuttukan da ya yi za a sanar a daina ji, tunda mahaukaci ne ya yi. To wannan shi ma Allah cikin ikonsa dai wannan plan ɗin nasu bai yi aiki ba. To shine muka ce, to meye ya rage kuma? Yanzu za mu jira mu ga kuma plan na 11, shi kuma me za su tsaro, me za su ce. To wannan dangane da plans which failed by ulama of Kangaroo Amalgamation, wanda ga shi nan mun gani daga na ɗaya zuwa na 10. To yanzu kamar yadda za mu gani, tunda an yi plan ɗin nan na ɗaya, an yi na biyu, an yi na uku, har zuwa na 10, ya ƙi aiki, ya ƙi a cin masa. Sai muka ce we should advise malaman maja to leave Malam Abdul Jabbar alone. Since they failed to defeat him, why can't they concede defeat? Muka ba su wannan shawara, tunda an binne shi ya ƙi binnuwa, an yanka ya ƙi yankuwa, an sara ya ƙi saruwa, an watsa ya ƙi watsuwa, an rusa ya ƙi rusuwa, an ƙulla ya ƙi ƙulluwa, an kwance ya ƙi kwancuwa, an shaƙe ya ƙi shaƙuwa, an murɗe ya ƙi murɗuwa, an yarfe ya ƙi yarfuwa, an ƙaga ya ƙi ƙaguwa, an danne ya ƙi dannuwa, an toshe ya ƙi toshuwa, an kulle ya ƙi kulluwa, an karya ya ƙi karyuwa. Sai muka ce, to kada kaska ta mutu da haushin kifi fa. Kada kaska ta mutu da haushin kifi. We advise ulama of Kangaroo Amalgamation to leave him alone and let him do his own business and let them do their own also. In ba haka ba kuma kaska za ta iya mutuwa da haushin kifi. Shine muka ba su wannan shawara, idan sun ji su ɗauka ruwansu, in ba su ji ba ma dai ba su ɗauka ba dai ruwansu. To wannan kenan. To yanzu abin da za mu gani, kamar yadda dukkan musulmi ya yi imani za a mutu, za a yi tashi kiyama, za a yi hisabi. To idan Allah ya kai mu ranar lahira, akwai shari'u guda uku da za a yi, wayanda wayannan shari'u din suna da alaka da wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar kai tsaye. Kuma wannan shari'u guda uku wanda Allah subhanahu wata'ala zai yi, wato za su zama wato cases wayanda ake cewa among the cases which are locus classicus in the hereafter. Zai zama na shari'u ne wanda za su ja hankali, za a ga abubuwa inda halin ganin, za a ji abubuwa inda halin jin, za a sha mamaki. Waɗannan shari'un wanda za a yi su a ranar gobe kiyama, wanda guda uku ne. Shari'a ta farko wacce za a yi ranar kiyama ita ce shari'a Abdul Jabbar Nasir Kabara versus Karibullahi Nasir Kabara and 25 others. Ma'ana shari'a tsakanin Abdul Jabbar Nasir Kabara da Karibullahi Nasir Kabara da ragowar mutum 25. Wannan shari'ar za a yi ta a lahira. Wannan shari'ar za a ji ta. Allah shi kaɗai ya san abubuwan da za a bankaɗo, za a binciko idan Allah ya kai mu. Amma wannan shari'a wallahi sai an yi ta. Wannan shari'ar Abdul Nasir Kabara versus Karibullahi Nasir Kabara and 25 others, za a yi wannan shari'a tabbas, kuma it will be one of the locus classicus case in lahira. To, su waye ragowar mutum 25 ɗin wanda Allah zai shari'a in an haɗa da Ƙaribu su 26 wanda za a yi tsakaninsu da Malam Abdul Jabbar? A kamar yadda za mu gani, ragowar mutum 25 ɗin wanda za a yi wannan shari'ar da su, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala shi zai yi wannan shari'a ya kuma yi hukunci. Bayan shi Karibu Nasiru Kabara, na biyu akwai Abdulwahab Abdallah, akwai Sheyi Sheyi Mai Hula, akwai Sayyadi Bashir Zangon Bare Bare, akwai Sani Umar Rijiyar Lemo, akwai Nasir Adam, akwai Bashir Aliyu Umar Alfurkan, akwai Abdullahi Sale Pakistan, akwai Bakar Mika'il, akwai Mustapha Nasir Kabara, akwai Aminu Ibrahim Daurawa, akwai Abdallah Usman Gadon Kaya, akwai Nura Arzai, akwai Matabuli Shehu Kabara, akwai Jamilu Suleiman Fage Alƙadiri, akwai Lawan Abubakar Triumph, akwai Sa'idu Ahmad Dukawa, akwai Usman Yusuf Makwarari, akwai Muhammad Tahir Adam Baba Impossible, akwai Salisu Shehu, akwai Rabi Umar Rijiyar Lemo, akwai Abubakar Maɗatai, akwai Kabiru Bashir Abdulhamid, akwai Mas'ud Mas'ud Hotoro, akwai Injiniya Bashir Muhammad, computer operator jurin muƙabala, akwai timekeeper na shi wajen muƙabala. To wannan su ne mutum 25 in an hada da Ƙariba 26 wanda Allah zai yi shari'a tsakaninsu da Malam Abdul Jabbar. Wannan shari'a za a yi ta. Duk wanda yake tunanin ba za a yi wannan shari'a ba, to sai ya yi tunanin kuma ba za a tashi kiyama ba. Ma aka je lahira, wannan shari'a tsakanin Malam Abdul Jabbar da Karibu da mutum 25 ɗin nan, Allah Subhanahu wata'ala sai ya yi ta, sai an fitarwa mai haƙƙi haƙƙinsa, sai kuma an yi hisabi a wannan. Sannan tsoron da nake jiye wasu wayannan mutane 26, tsoron da nake jiye musu bayan Allah Subhanahu wata'ala ya gama wannan shari'ar, wallahi tallahi tsoron da nake jiye musu, fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ma ya sake filing ɗin fresh case a kansu, ya ce shi ma yana ƙararsu saboda amfani da sunansa da suka yi, amfani da janibinsa da aka yi wajen ƙulla sharri da ƙarya da ƙaharu. To ina jiya musu wannan tsoron, ina jiya musu wannan tsoron. Shi yasa ni bayyana ta a lamarin nan ma wallahi alkhairi ne ga malaman maja, dan a fuskanci me ake ciki, in za a tuba tun anan a tuba. Amma wallahi ina jiya musu tsoro na gobe kiyama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yayi ƙararsu na amfani da sunansa da amfani da janibinsa da aka yi bayan Allah ya gama waccan shari'ar, kuma Annabi ya sake shigar da wata shari'a. A ranar lahira a ce Annabi ya shigar da ƙararka, ai an shiga uku, an lalace. Wanda shi ne isasshe a ranar, shi zai sa, shi zai hana a ranar. Idan ya ce wa Allah Subhanahu wata'ala a kulle wuta, kowa ya shiga aljanna, wallahi sai an yi, kowa sai ya shiga aljanna. To a wannan rana a ce kuma shi da kansa zai yi ƙararka, ai an lalace.
An shiga uku. To shi yasa akwai lokaci, ina kiran duk waɗanda suke da ruwa da tsaki a harkar wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar, wallahi tun kafin dare yayi, tun kafin lokaci ya ƙure, su nemi gafara, su yi istighfari. Amma wallahi idan aka mutu aka tafi lahira a haka, akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Allah sai yayi wannan shari'ar. Idan ya gama kuma, ina jiye musu tsoro Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma ya shigar da nashi case ɗin, saboda sunansa da janibinsa da ake ta amfani da shi akan wannan dambarwa, ake ta amfani da shi. To lokaci dai bai ƙure ba. Wannan shari'a kuma sai an yi ta. Duk wanda yake gaba za a yi ba, to yana gaba za a yi tashin alkiyama ba kenan. Amma wannan shari'ar a rubuce take, Allah sai ya yi. Tsakanin Abdul Jabbar Nasiru Kabara da Karibu Nasiru Kabara da mutum 25 ɗin nan da na lissafa, ita ce shari'a ta farko da za a yi wacce ta shafi wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar. Sai shari'a ta biyu, wacce ita ma will be a locus classicus a lahira. Ita kuma za a yi ta tsakanin Abdul Jabbar Nasiru Kabara versus Abdullahi Umar Ganduje. Wannan ita ce. Bayan an gama da waccan kuma za a sake yin wannan shari'a ta biyu. Wallahi ita ma sai an yi. Ita kuma a nan muhallin shahid ɗin abin da za a yi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulan an ra'iyati. A kanta za a yi. Kiwon da Allah ya ba Gwamna Ganduje, to ya aka yi? Bayan an gama da na mutan Kano mu miliyan wajen 20, sannan kuma shi da Abdul Allah zai musu shari'a a wannan dambarwar. Me yayi? Me ya ce a yi? Wacce gudunmuwa ya bayar na ganin ya yi adalci, ya tabbatar da an yi gaskiya, ba a zalunci wani ba? Wallahi sai an yi wannan shari'a ita ma a lahira, kuma will be one of the locus classicus tsakanin Abdul Nasiru Kabara da Abdullahi Umar Ganduje. Wannan ita ce shari'a ta biyu da za a yi. Sai shari'a ta uku, ita ma za a yi ta tsakanin Abdul Nasiru Kabara da kuma Ibrahim Sarki Yola. Ita ce shari'a ta uku wacce wallahi za a yi a lahira. Ita kuma a nan muhallin shahid ɗin shine ƙadiyani finnari wa ƙadi fil janna, a kanta za a yi. Ita ma sai an yi wannan shari'ar da ake duk a yi a gama, duk abin da za a yi a yi, za a je wallahi sai an sake yi, sai an dawo. Shin shi Sarki Yola, wannan alƙalai ukun a nan dole sai ya zama ɗaya daga ciki, ko ƙadiyani fil nari ko ƙadi fil janna, wanda muna mai fatan Allah ya da ƙadi fil janna ne. Insha Allah aljanna zai shiga. Zai yi adalci, zai tabbatar da gaskiya, ya tabbatar da rashin gaskiya insha Allah. Muna mai wannan addu'a kuma muna mai wannan fata. To wannan su ne shari'u da za a yi in Allah ya kai mu lahira. Duk wanda yake tunanin ba za a yi ba, ya yaudari kansa. Yasa har yanzu lokaci bai ƙure ba, akwai dama wallahi ta yin istighfari, akwai dama ta tuba. Kada a bari wai da kunyar duniya gwanda ta lahira. A'a, a'a, ba a san kunyar lahira ya take bane, shi yasa ake faɗa wannan. Amma wallahi wayannan shari'u uku sai an yi, sai Allah ya yi shari'a a kansu. Abdul Jabbar versus Karibu and 25 others, Abdul Jabbar versus Abdullahi Umar Ganduje, Abdul Jabbar versus Ibrahim Sarki Yola. Wannan shari'a sai an yi. Shi yasa a nan muke cewa idan an ga dama a yi gaskiya a wannan dambarwar ko a wannan shari'a, in an ga dama kada a yi gaskiya, idan an ga dama a yi adalci, in an ga dama ka a yi adalci, a yi duk abin da ya gada aka ga dama. Wallahi akwai ranar ƙin dillanci. Wallahi akwai ranar ƙin dillanci. Duk abubuwan nan da suke faruwa sai an tsaya a gaban Allah ya yi shari'a a kansu. Wallahi sai an yi wannan shari'un guda uku. Kuma kamar yadda na faɗa, ina jiye wa'annan ragowar mutum 25 ɗin su ta istighfari, kada a lahira fiyayyen halitta yi ƙararsu bayan an gama waccan shari'a.
Wallahi akwai lokaci, akwai dama. To wannan kenan. Saboda haka wannan su ne shari'u da za a yi dangane da wannan dambarwa ta shi Malam Abdul Nasiru Kabara. Shi ne muka ce, to me ya rage? Kamar yadda za mu gani, akwai issue na sabon caji na biyu da aka shigar a gaban wannan kotu. To kafin mu shiga mu ga dalilan da ya sa aka canja wannan tuhuma aka kawo ta biyu, akwai dalili ƙwarara guda biyu wanda za mu yi bayaninsu yanzu. Amma kafin mu shiga mu yi bayaninsu, akwai abin da ya kamata mu yi yanzu, wato brief chronicle or narrative of Abdul Jabbar saga from 3rd of February, Wednesday, to date. Akwai buƙatar mu duba, mu koma baya a takaice tun daga 3 ga watan February da gwamnati ta ba da sanarwar rufe masallaci da makaranta da hana shi Malam Abdul karatu har zuwa yau. Akwai buƙatar mu ga menene ya faru. Idan muka ga wannan, sai mu dawo mu ga kuma ita wannan tuhuma ta biyu, me dalilin canja ta, me ya je, me ya zo, me ya faru aka canja ta, wanda siddabar aka yi amfani da shi wajen canja ta. To amma yanzu a takaice bari mu ga. Na ɗaya, February 2021, Ulama of Kangaroo Amalgamation visited Governor Ganduje and presented and played clone and doctored audio clip of Abdul Jabbar, who alleged to have blasphemed the Holy Prophet of Islam. A watan February aka kai wa shi Gwamna Abdullahi Umar Ganduje wannan clip, audio clip din da aka guguntulo, aka daddatso, aka kai mai yaji. Sakamakon jin da ya yi na wannan clip ɗin wanda aka daddatso a karatuttuka guda 12, shine aka ɗau matakin da aka ɗauka ranar 3 ga watan biyu shekara ta 2021 na rufe masallaci da makaranta da kuma hana wa'azi. To wannan shine abu na farko da aka yi. Sai abu na biyu, ran 3 ga watan biyu shekara ta 2021. Consequently, the Kano State government announced the shutting down of Abdul Jabbar's Jumat Mosque and Islamic Center and banned him from preaching in public indefinitely. To ran 3 ga watan shine gwamnati ta bakin kwamishinan watsa labarai aka ba da sanarwar cewa a rufe masallaci, a rufe Islamic Center, sannan kada ya ƙara yin wa'azi. Ranar Laraba kenan, 3 ga watan biyu shekara ta 2021. Abu na uku, ranar 4 ga watan biyun dai. Furthermore, Governor Ganduje ordered chief imams of various Juma'at mosques to conduct their sermons on abuse of Holy Prophet. A sorry, ran 4 ga watan uku, shi Gwamna Ganduje an yi taro a nan Government House wanda aka ba da umarni cewa malamai su je su yi huɗuba a kan zagin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda an yi ne a gaban malamai wanda suka kai wannan bidiyo da audio clip ɗin. Sakamakon shi gwamna ya ji, ya ɗau wannan matakai. To an yi wannan ranar 4 ga shi watan uku na shi shekara ta 2021. Sai abu na gaba wanda aka yi 4 ga watan biyu shekara ta 2021, me ya faru? Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara pleaded and requested the government of Kano State To organize a dialogue, that is muqabala, between him and those who oppose the style and manner of his preaching. Ran 4 ga watan 2 shekara ta 2021 shi Malam Abdul Jabbar ya roƙi gwamnatin jihar Kano da ta daure ta haɗa su su muƙabala da su wayannan malamai da suke rigima da shi. Ranar 7 ga watan 2 shekara ta 2021, the Kano State government responded to Abdul Jabbar's request and agreed to organize a dialogue which scheduled to take place on Saturday, to take place on Sunday, 7th day of March 2001. Ran 7 ga wata kuma sai gwamnatin jihar Kano ta amince da wannan roƙo da shi Abdul Jabbar yayi na cewa a yi muƙabala, a haɗa shi muƙabala da ragowar malamai, wanda aka tsara za a yi ran 7 ga watan 3 shekara ta 2021 a gidan sarki. On Friday, the 5th day of March 2021, a magistrate court sitting at Gidan Murtala halted or stopped the already organized dialogue, muqabala, based on an application filed by one lawyer, Ma'aruf Yakasai. Ranar 5 ga watan 3, ran Juma'a kuma, ya rage saura kwana 2 ko kwana 1 a yi wannan muƙabala, sai kotu da take Gidan Murtala ta ba da oda cewa kada a yi wannan muƙabala. Abu na gaba, the magistrate court set aside its earlier order of halting the dialogue and declared that the already organized dialogue could go ahead as planned. Cewa bayan sati 2 kuma kotun dai ta sake ba da oda cewa ita ba hana yin muƙabala ta yi ba, saboda haka za a iya zuwa a je a ci gaba a yi wannan muƙabala. To daga lokacin da kotu ta janye wannan oda na cewa ba hana muƙabala ta yi ba, from March 2021 to 6th of July 2021, about 5 months, Muslim Ummah all over the world waited eagerly and patiently to hear another fixed date for the dialogue from the Kano State government. Daga March har zuwa 6 ga watan Julai, kimanin wata 5, mutanen musulman duniya gaba ɗaya an ta ƙaguwa, an ta haƙuri, an ta jira a ga cewa an sake sa ranar da za a yi muƙabalan nan ta biyu, amma ba a yi ba. Sai ya zamana sai ranar 7 ga wata na Julai, ranar Laraba, on Wednesday, the 7th day of July 2021, the Commissioner for Religious Affairs, Kano State, announced that the dialogue between Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara and some ulama of Kano scheduled to take place on Saturday, the 10th day of July 2021, at Sharia Commission. Sai da bayan an ta jira tsawon wata 5, mutane an ƙagu, an ta haƙuri, ana son a ji yaushe za a yi wannan muƙabala. To ranar 7 ga wata sai aka sanar da cewa shi kwamishinan addinai ya sanar da cewa za a yi wannan muƙabala ran 10 ga watan Julai a hukumar shari'a da take jihar Kano. On Saturday, the 10th day of July 2021, the purported fictitious mythical muqabala took place, which thrown the Muslim Ummah all over the world into darkness, uncertainty, confusion, and discombobulation. Ranar 10 ga wata shine aka yi muƙabalar a Shari'a Commission, wacce ta jefa al'ummar musulmi cikin ruɗu da ruɗani, cikin duhu, ta jefa al'ummar musulmi cikin rashin tabbas. Sakamakon wannan muƙabala da aka yi ta ranar Asabar 10 ga watan 7 shekara ta 2021, wanda a nan ne wannan clip da aka ƙirƙiro shi, aka guguntulo, aka cicciro, wanda shi aka kai wa gwamna ya ji, ya ɗau matakin da ya ɗauka, shi aka kai wajen muƙabala aka yi playing, mutane suka ji, mutane aka shiga rudu, aka shiga ɗimuwa, aka shiga Wato rashin tabbas. Sai on Tuesday, ranar Talata, the 30th day of July 2021, bayan an yi muƙabala ranar Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara was invited by Criminal Investigation and Intelligence Department, Kano State Police Command. After answering many questions, he made statement with regard to the concocted audio clip which played during muƙabala. Ranar 13 ga wata, ranar Talata, Malam Abdul Jabbar ya je nan State CID inda aka mai playing ɗin wannan clip ɗin wanda aka sa a wajen muƙabala. Ya ji, ya ce eh, muryarsa ce, amma jone-jone ne aka yi, karatuttuka ne daban-daban aka har hada, wani ma ba a lokaci ɗaya aka yi ba, wani ba amma shekara ɗaya aka yi ba. To bayan ya ji wannan, shine making ɗin statement ya ba su. Shine an yi wannan ranar 13 ga watan Julai, ranar Talata. To ranar Friday, 16 ga watan 7, shekara 2021, Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara was also invited by the CID. He was detained and later arraigned before Upper Sharia Court, Kofar Kudu, around 8 o'clock in the evening. The charge through FIR was read to him and instantly pleaded not guilty. The presiding judge, Ibrahim Sarki Yola, ordered that Malam Abdul Jabbar should be detained at the police headquarters and adjourn the case to 28th day of July 2021. To ran 16 ga wata, 'yan sanda daga state headquarter Bompai suka gayyaci shi Malam Abdul Jabbar da ya zo. Bayan ya zo, aka riƙe shi. A ranar da misalin ƙarfe 8 aka kai shi kotu ta nan Ƙofar Kudu gaban Sarki Yola, wanda an ce da fitilun waya ma aka kukkunna aka yi abin da aka yi wajen ƙarfe 8 na dare. To bayan an karanta mai cajin wanda yake ƙarƙashin FIR, ya ce bai aikata wannan laifi ba. Shi Ibrahim Sarki Yola ya ba da umarnin da 'yan sanda su ci gaba da tsare shi, ya kuma ɗaga shari'ar zuwa 28 ga watan Julai 2021. To bayan an yi wannan, on Monday the 19th of July 2021, Governor Ganduje gave an order that Abdul Jabbar be remanded to prison, that is Correctional Center Kurmawa. This act was against and violated Section 6 of the Constitution, Federal Republic of Nigeria, 1999 as amended. And this is a gross misconduct which is tantamount to impeachment. To ran 19 ga wata, ranar Litinin, Gwamna Abdullahi Ganduje, bayan kotu ta ba wa 'yan sanda dama su ci gaba da tsare shi Malam Abdul Jabbar, ranar Litinin kuma sai shi gwamna ya ba da umarni kuma a kai shi prison, wanda muka ce wannan ya saba sashi na shida na Constitution, wanda ba daidai ba ne, laifi ne babba, kabira ce babba, zunubi ne babba a tsarin mulki, wanda aikata wannan ma zai iya sawa wanda yake kan kujerar gwamna a tsige shi, wanda duk mun yi wannan bayanin a baya. To bayan an yi wannan, on Monday the 26th of July 2021, I appeared to enlighten and inform the general public on what really and actually transpired in Abdul Jabbar case. Ranar 26 ga watan Julai 2021 sai na bayyana, na faɗo, domin a wayarwa da mutane kai, a sanar da su gaskiya da ainihin hakikar abin da ya faru akan wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar, wanda muka fara wannan shiri ranar 26 har zuwa yau ɗinnan da muke, wata 2, sati 8, kwana 61. Wannan shine zama na bakwai da muke, mai taken "Me kuma ya rage?" To bayan wannan, court continued to hear and determine the case. Kotu ta ci gaba da sauraron ƙara. Bayan zaman farko da aka yi na 16 ga wata, an zauna 28 ga watan 7 2021, an zauna 18 ga watan 7 2021, an zauna 2 ga watan 9 2021, an zauna 16 ga watan 9 2021. Yanzu za a zauna kuma 30 ga watan 9 2021, Mu ga kuma mu ji abin da zai faru. To, wannan shine a takaice ɗan ƙaramin wato chronicle or narrative of Abdul Jabbar saga tun farko har zuwa halin da muke ciki a takaice, wanda wannan yana da matukar mahimmanci. To, abu na gaba, bari mu tafi kan tuhuma ta biyun nan da aka yi. Kamar yadda muka ji muka kuma gani, Malam Abdul Jabbar, sanda 'yan sanda suka gayyace shi police station ranar Talata 13 ga wata, sun sa mai wannan video clip din ne na karatu 12 da aka cicciro aka daddatso. Shi aka sa mai yaji, kuma a kansa ya rubuta statement, a kansa aka ciki FIR, a kansa aka kai shi kotu gaban Sarki Yola da daddare misalin karfe 8, aka kunna fitulun waya, aka karanta mai wannan caji din, ya ce bai aikata ba, aka ce a zo a ajiye shi a Bompai. Ran Litinin gwamna ya ba da umarni a kai shi prison. Duk a wannan abubuwan an yi su ne a kan wannan clip ɗin nan dai da aka ji a wajen mukabala da wanda aka kai wa gwamna. A kan shi aka rubuta komai, a kan shi aka tsaro komai, a kan shi ake cajin Abdul, a kan shi ake tuhumarsa. To amma kwatsam sai aka ji cewa ai an canja waccan tuhumar ta farko, an janye ta, ga wata ita za a yi. To sai muka ce, me ya faru? Me yasa haka ta faru? Bayan duk argiman nan, duk hayaniyan nan, duk ta taɓurzan nan da ake, an gino ta ne akan wannan clip ɗin da aka yi. Cajin an rubuta shi akan wannan clip ɗin, zuwa kotu akan wannan clip ɗin, rufe masallaci akan wannan clip ɗin, rufe makaranta akan wannan clip ɗin, hana wa'azi akan wannan clip ɗin. Sai aka zo aka ce to yanzu ba a kansa ba, a canjawa za a yi. To me wannan ya nuna? Kuma wannan clip ɗin shi jama'a suka ji, aka yi ta tsine wa Malam Abdul Jabbar, aka yi ta la'antarsa, aka yi ta Allah wa dare. Sai ya zama yanzu kuma an ce a'a, ba shi ba. To wannan ya nuna kenan ƙarya ne, ya nuna ba a yi ba kenan. Shine abin da canja wannan tuhuma ta nuna kenan. Duk wannan abin da aka gino aka yi ta yi akan wannan clip ɗin da aka daddatso aka guguntulo, sai gashi an zo an ce to mu yanzu ba a kansa zami ba, mun sake koma mun sake lalubo wasu karatuttuka a kansa zami, bayan komai akan waccan tuhuma ta farko aka gine ta. To me ya faru? Ruwa baya tsami banza an ce. Wato dalili biyu ne yasa dole aka canja. Eh, dalili na farko da yasa dole a canja waccan tuhumar ta farko da aka kai ta aka karanta, kuma a kanta duk abin da ake yi rigima a kansa akan wannan dambarwa, an gina shi ne akan wannan clip ɗin da aka ji a wajen muƙabala. To sai gashi kwatsam an ce an canja. To canjawar sai yake nunawa ma'ana duk abin da yake ciki kenan sun yadda haka ne. Ma'ana abin da aka kai gwamna ya ji ƙarya aka mai, abin da aka sa a wajen muƙabala ƙarya aka sa. Wannan shine abin da ya nuna. Saboda an zo an ce ba za a yi amfani da shi ba, wani abu kuma daban. Duk karatuttukan can ƙwaya 12 da aka guguntulo aka ciro, an ce ba a kansu za a yi shari'a ba, ba a kansu za a yi tuhumar ba. Wasu kuma ƙwaya uku yanzu aka koma. Kenan ya nuna duk abin da aka je aka gaya gwamna ƙarya aka gaya mai, sharri aka gaya mai. Duk abin da aka sa a wajen muƙabalar da aka yi 10 ga wata ƙarya aka sa wa mutane suka ji, sharri aka sa wa mutane suka ji, tunda an ce ba a kai za a yi ba. To me ya dalilin da yasa suka canja? Dalili ne guda biyu. Na farko, duk mai kallo da sauraro idan zai koma karatunmu da muka yi na ran 26 ga watan Julai 2021, a ƙarshensa akwai shawara da na ba wa su waɗanda suke son su ga an samu Abdul Jabbar da laifi, an yanke mai hukunci, in na kisan suke so an kashe shi. Na ba su shawara akan sai sun tanadi abu biyar, sai sun yi abu biyar. Na ce na farko su tanadi shi wannan clip ɗin wanda aka guguntulo minti 1, sakan 2, sakan 4, Abu na farko kenan, su miƙa wa kotu, shine hujjarsu ta farko. Sannan su tanadi cikakkun karatuttukan da suka daddatso. Idan sun ba kotu wannan guntutalallin, sannan kuma su ba kotu cikakkun. Na ce wannan shine abu na biyu da za su. Na ce abu na uku, shi muryar mutumin nan da take cikin wannan clip ɗin da aka sa a wajen muƙabala, ko waye shi, ko a ina yake, sai an nemo shi, sai an binciko shi, shi zai je ya kai wa kotu, tunda shi ya haɗa, shi ya jajjuna, muryarsa ce a ciki. Na ce dole sai an nemo shi wannan mutumin, shi zai je ya gaya kotu ya kuma ba da shaida akan wannan clip ɗin. Abu na uku. Na ce abu na huɗu, verdict na professor wanda ya yi alƙalanci a muƙabala, na ce shi ma sai an kai wa kotu cewa ga shi already an yi hukunci, ba ma kotu sai ta wahalar da kanta ba, ga hukuncin da aka yi. Abdul bai komai ba, bai amsa tambaya ko ɗaya ba, saboda haka kawai a yanke mai hukunci. Na ce shi Profesa Salisu Shehu sai ya yi rubutu, ya yi stamping, ya sa hannu, tunda rahoton da suka ba gwamnati da shi ta yi amfani wajen duk matakin da ta ɗauka. Rahoton da Profesa Salisu Shehu da Baba Impossible suka rubuta suka ba gwamna, gwamna a kansa ya ginu, a kansa ya ɗau dukkan matakin da ya ɗauka. Muka ce abu na huɗu, sai an ɗauko wannan report ɗin da shi Salisu Shehu ya rubuta ya kai wa gwamna, a sake kawo kotu, a gabatarwa da kotu, kuma shi zai zo ya gabatarwa da kotu, shi ma kuma ya ba da shaidu yadda ya gudanar da nashi shari'ar a shari'a commission, ya yi bayani. Na ce sai an yi wannan. Abu na biyar, na ce waɗannan mutanen da suka gudanar da ita muƙabala su su huɗu, waɗannan malaman su su huɗu, su ne waɗanda za su zo su rantse da Kur'ani ko su ɗauran alkawari a kan ba da shaida da hujjoji na cewa e Abdul annabi ya zaga daga leɓensa har zuwa zuci, kuma ya yi niyyar ya ci wa annabi mutunci, kuma da gangan yayi. Na ce waɗannan abubuwa guda biyar ɗin sai an tanade su. To sai ya zamana waɗannan abubuwa biyar ɗin ba za su yi ba, ba za su tanadi ba, ba za a iya kai wa kotu su ba, saboda idan aka kai wa kotu su, asiri zai tono. Na ɗaya, shi wancan mutumin wanda muryarsa take cikin clip ɗin, dole sai an nemo shi, shi zai kai wa kotu. Mun ce ba za wani ba zai haɗa abu ba wani kuma ya kai wa kotu, wanda ya haɗa shi zai kai wa kotu. Sai ya zamana wannan abu biyar ɗin da muka ce lalle a tanada babu. Idan aka ce za a tafi akan wannan tuhuma ta farko wacce aka gina ta, aka tsara ta, aka rubuta ta akan wannan clip ɗin na ƙarya, na sharri, na ƙaharu, wanda aka kai wa gwamna, aka kai sa shi a wajen muƙabala, mutane suka ji, aka yi tsinuwa, aka yi la'anta. Idan aka tafi da shari'ar a haka, na ɗaya, wannan mutum da ya haɗa za a tona mai asiri, kuma limamin masallacin Juma'a ne. Mutane za su ga limamin masallacin Juma'a da yin wannan abin? Aka ga ba za a yi haka ba. Na biyu, su wayancan wayanda aka yi muƙabalar da su ba za su iya zuwa su ba da shaida ba, su rantse ko su ɗau alkawari za su ba da shaida akan Abdul ya zagi annabi daga leɓensa har zuciya kuma da gangan. Suka ga su ma fa ba za su iya zuwa su ba da shaida ba, sun dai yi kulle-kullensu na shari'a commission, wannan za su iya yi, don kotu suka ce ba wajen muƙabala ba ne. Sannan Profesa Salisu Shehu shi ma ba zai iya zuwa ya kai wa kotu cewa ga verdict ɗinsa da ya ba a matsayinsa na alƙali wanda yi. Sannan dole za a samu complete lectures da preachings ɗin da shi Abdul Jabbar ya yi a haɗa. To kasancewar shawarar nan da na ba su ya zama na fa dole suka auna suka auno cewa eh, in dai ku ana son a samu Abdul Jabbar da laifi fa sai an yi abu biyar ɗin nan. Sai suka auna suka auno, to fa ba zai yi ba, ba zai taɓa yiwuwa ba wannan abu. Saboda haka lalle a san yadda za a yi a canja wannan tuhuma, kada a tafi da shari'an nan akan cewa abu da aka ji a wajen muƙabala akan shi za a yi shari'a. Idan aka tafi a haka ba za a iya tabbatar da laifi ba, saboda ga shawarar da muka ba, sai an tabbatar da abu biyar ɗin nan. Suka auna suka auno cewa wannan abu biyar ɗin ba zai tabbata ba. To wannan shine dalili na farko da yasa dole a yi tunanin sai an canja wannan muƙabala. Dalili na biyu da yasa dole a canja muƙabala, a canja tuhuma, a sake yin wata, Mai kallo da sauraro idan zai tuna, mun wayewa da al'umman musulmai kai, mun gaya wa mutane cewa wannan clip ɗin da aka ciro aka guntulo, an ciro su ne a karatuttuka guda 12. Muka gaya wa al'umman musulmai su je su nemi wannan karatuttukan su ji. Al'umman musulmai suka je suka nema suka ji, suka ji daga farko har ƙarshe, suka fahimci cewa kai, wannan ai ba magana zagin annabi, ai wannan kare mutuncin annabi ma yake, kare darajar annabi yake, korewa annabi batanci yake. To sai su wayannan malaman maja da masu ɗore musu gindi sai suka fuskanci cewa fa al'umman musulmi yanzu fa sun waye, program ɗin nan da muke sun faɗaka, sun gane cewa duk abin da aka kullo wannan rigima na wannan clip da aka daddatso karatuttuka ne 12. Muka gaya wa mutanen duniya, muka ce su je su nema su yi wa kansu da kansu alƙalanci, su ji shin a ina aka yi zagin, su ji far baya su ji gaba, kada su dogara da iya abin da suka ji a wajen muƙabala. Muka ce mutane su je su nemi Jawful Fara darasi na 84 wanda aka yi 28 ga watan Jun 2019. Muka ce a nemi Jawful Fara na 56 wanda aka yi 5 ga watan Mai 2019. Muka ce a nemi Jawful Fara na 96 wanda aka yi 20 ga watan September 2019. Muka ce a nemi Jawful Fara na 98 wanda aka yi 4 ga watan Oktoba 2019. Muka ce a nemi Jawful Fara na 100 wanda aka yi 1 ga watan Disamba 2019. Muka ce a nemi Jawful Fara na 101 wanda aka yi 8 ga watan November 2019. Muka ce a nemi Jawful Fara na 142 wanda aka yi 5 ga watan Disamba 2020. Muka ce a nemi Jawful Fara na 143 wanda aka yi 11 ga watan Disamba 2020. Muka ce a nemi Jawful Fara na 144 wanda aka yi 18 ga watan Disamba 2020. Muka ce a nemi Al'ababil na 96 wanda aka yi 30 ga watan Disamba 2018. Muka ce a nemi Al'ababil na 118 wanda aka yi 1 ga watan September 2019. Muka ce a nemi Rayuwa Bayan Mutuwa darasi na 23 wanda aka yi 11 ga watan January 2019. Muka gaya wa al'ummar duniya, muka faɗakar da su, muka wayar da su cewa duk wannan karatuttukan da aka guguntulo aka cicciro a cikin wayannan karatuttukan 12 ne aka yi. Mutane kuma suka je suka nema suka ji, mutane suka samu waraka, suka samu haske akan wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar. Sai ya zama na mutane sun gane gaskiya. To ya zama idan aka tafi da tuhuma ta farko, mutane yanzu sun gane, tunda duk jama'a sun je sun saurari wannan karatuttukan, sun ji, sun ji baya, sun ji gaba, sun ga ashe ba ma zagin Annabi Abdul Jabbar yake ba, a'a, kore mai datti yake, kore batanci da aka mai yake. Sai zama wannan dalilin ya sa fa to dole fa tuhuman nan ta farko fa idan aka tafi da ita akwai matsala, dole ta sa dole sai a canja. Sai gaba ɗaya aka sauka daga ga karatuttuka 12 nan da aka ciccinciro wa'annan, aka haɗa wannan clip ɗin wanda da shi jama'a suka ji, aka yi ta zagi, aka yi ta tsinuwa, aka yi ta la'anta. To wannan dalili guda biyun ya sa dole ba za a iya ci gaba da wannan tuhuma ta farko ba, sai yasa dole aka ce sai a canja. Aka watsar da wayannan karatuttuka 12 gaba ɗaya. Sai aka ɗauko, tun da yanzu su a wayansu, a dabararsu, tun da yanzu jama'a sun san akan abin da za a yi tuhuma ta farko, sun ji abin da za a yi tuhuma ta farko daga farko har ƙarshe, yanzu bari mu canja, bari mu ɗauko wasu karatuttukan wanda ba a sa wa jama'a sun ji ba. Shine sai aka je aka ɗauko Jawful Fara na 93, aka ɗauko Jawful Fara na 99, aka ɗauko Jawful Fara na 108. Aka ce a kansu yanzu za a yi wannan tuhuma ta biyu, cewa ai mutane yanzu ba za su saurari Jawful Fara na 93 ba, a ciki shi ma akwai wasu abubuwan da za a ɗan samu a rubuta tuhumar a kansu. Aka ɗauko na 99, aka ɗauko na 108. To sai ya zamana yanzu tuhuma ta biyun sai aka rubuta ta, aka tsara ta akan iya karatu uku. Wannan karatu 12n da aka gina aka tsara wannan rigima a kansu, Gaba ɗaya sai aka watsar da su, sai aka tafi aka ɗauko guda uku. To wannan sai ya nuna cewa duk abin da aka kai wa gwamna ƙarya aka kai mai, duk abin da aka yi a wajen muƙabala ƙarya aka yi, tun daga shi sun watsar, sun ce ba za su yi aiki da su ba, kuma a kansa aka gini abin nan, a kansa aka ɗora abin nan, a kansa aka yaɗa wa duniya cewa Abdul Jabbar ya zagi Annabi. Yanzu sun yarda sun watsar, an ɗauko karatuttuka guda uku, a kansa aka yi. To anan mai kallo da sauraro zai gane gaskiya, tunda dama yanzu jama'a kashi 90 ma sun gama gane duk abubuwan nan. To sai muka ce kifi na ganin ku masu jajaye koma, ba a rabu da bukar ba an haifi Habu. Wancan abin da suka guda na wayar da kan mutane akan wannan karatu 12 da muka yi, yanzu ma sai mun yi wannan karatuttuka guda uku da aka yi tuhuma ta biyu a kai, su ma za mu faɗakar da mutane tun yanzu ma gashi mun faɗi nan ba, mutane su je su nema su ji daga farko zuwa ƙarshe. Kada a zo ana shari'a ma a rena musu hankali. Su nemi Jawful Fara na 93 da na 99 da na 108, su saurara daga farko har ƙarshe su ji kafin a zo a fara shari'ar nan, don har yanzu ba a fara ba, har yanzu sharar fage ake. Tunda sun gane jama'a ku kuka fahimci abin nan, kun karanta, kun ji, kun saurari karatuttuka 12 nan da aka gina rigimar nan da su, aka kai kotu, aka rufe makaranta, aka rufe masallaci, aka hana wa'azi akan karatuttuka 12 nan. Sai muka gaya wa mutane su je su saurara su ji, kuma suka saurara suka ji. Dole ta sa yanzu tunda jama'a suna da ilimi akai, sun waye akan tuhuman nan ta farko, to bari a canja, bari a ɗauko wanda kuma jama'a ba su sani ba, dai kawai su ji an fara. To muka ce ba a rabu da bukar bare an haifi Habu. Jawful Fara na 93, Jawful Fara na 99, Jawful Fara na 108, a kansu yanzu aka rubuta tuhuma ta biyu. To shi ne nake so mutane su yi amfani da hankalinsu da basirarsu da tunaninsu. Me yasa ba za a yi ci gaba da tuhuma akan wayannan karatuttuka 12 ba, wanda a kansu aka tsara komai, a kansu aka gini komai? Wannan sai ya nuna wa mutane cewa ashe duk abincin da aka yi aka kai wa gwamna ya ɗau mataki, ƙarya aka kai mai. Duk abin da aka gudanar a wajen muƙabala ta 10 ga wata, ƙarya aka yi. Gashi gaba ɗaya yanzu an watsar da abin da aka yi, an ɗauko wani. To shi ma wani gashi yanzu mun faɗa, jama'a a je a nema a saurara a ji kafin a fara shari'a, ya zamana kowa yana da full knowledge da awareness akan abin da ake shari'a akai, tunda sun yi haka ne don su juyar da hankalin mutane, kada mutane su je su nemi wannan karatuttuka na tuhuma ta biyan su ji cewa eh, ga ainihin abin da ya faru, ba wai zagin Annabi yake ba ko cin mutuncin Annabi, a kare mutuncin Annabi ma yake. Don Allah ya da wancan cewa muka yi aje a nema, amma kafin a fara shari'an, Allah da mun dawo shiri na gaba, za mu zo mu ji ainihin inda su masu gabatar da tuhuma za su yi amfani da shi a kotu wajen kafa hujjar cewa Abdul ya zagi Annabi. Jama'a, za mu sa za ku ji, ku da kanku ku yi wa kanku da kanku alƙalanci, ku yi amfani da basirarku da tunaninku da hankalinku da Allah ya baku, ku ji shin zagin Annabin ne ko kare Annabi ne. Tunda su yanzu a tunaninsu jama'a ba su san a wanne karatuttuka ake tuhuma ta biyu ba, mu kuma mun binciko mun bamban kaɗo. Ba ma gaya muku za mu yi kuje kuje ba, a nan za mu sa muku, za mu ciro iya inda za su ba wa kotu a matsayin hujja. In ya so kafin ma a fara, kai mai kallo da sauraro ka ji, kai alƙalanci, ka yi hukunci, ka ji zagin ne ko ba zagi ba ne. In ya so idan muka yi wannan, sai kuma a sake canja wata tuhuma a kawo ta uku, tunda ita ma ta biyun gashi jama'a za su je. To wannan shine gaskiya hakikanin abin da yake faruwa kuma ya faru. Tuhumar nan ta ɗaya an canja ta ne sakamakon shawarwari guda biyar da muka bayar, aka ga ba za a iya cin musu ba. Sannan wayar da kan mutane da muka su nemi karatuttukan nan su ji, suka nema suka ji, suka faɗaka, suka waye, yasa dole a canja tuhuma ta farko a kawo ta biyu. To ta biyun ma an gano karatuttuka yanzu guda uku suka koma. Kuma dan Allah dan Annabi jama'a, abin tambaya, A ce mutum shekara 30, shekara 30 yana wa'azi, ya yi wa'azi kala-kala, iri-iri, daban-daban, safe da rana da daddare da zafi da rani da damuna. Amma a tsawon shekara 30 ɗin nan duk karatuttukan da ya yi ba a same ya zagi Annabi ba sai a 2019. Sai a 2019. A 2019 ɗin ma aka yi karatu na Joful Fara wajen 140 da wani abu. Shi ma a 144 ba a samu inda za a ce ya zagi Annabi ba sai a ƙwaya uku. Na 93, 99, 108. A na 108 ɗin da 93 da 99 shi ma a wasu 'yan mintuna ne. A wasu minti 30 ne, minti 17, minti 7. Kuma abin tambaya, shi Joful Fara ɗin nan na 93 da na 99 an yi shi ne a 2019. Tun 2019 aka yi shi 30 ga watan 8, amma ba a gano zagin Annabi ba ne sai a 2021. Don Allah, don Annabi, jama'a ku duba. Sannan a gaban dubban musulmai ake yi, kuma shekara da shekaru ana yi, duk ba a gano zagin Annabi ba ne. Dubbin dubatan musulmai a gabansu ake karatun nan kuma a yada duniya ta ji. Amma ba wanda ya gano zagin Annabi ne tun 30 ga watan 8 2029. Aka cinye 2029, aka cinye 20, aka shigo 2021, sai a 2021 sai aka gano fa zagin Annabi ne. Sannan aka gano. Sanda aka zagi Annabi a Sharifai da Lungun Afawa, shekara 2 aka yi ko shekara 3 sannan aka gano Annabi, aka ba a take ba. Ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallama kana taba shi a lokacin Allah yake mai da martani, a lokacin asirinka zai tonu wallahi, a lokacin zaka ga ba daidai ba. Amma wannan ta inda za ku gane ƙarya ce, sharri ce, ƙahara ne. Tun 2019 aka yi karatu watan 8 a gaban dubban musulmai, kuma dubban miliyoyin musulmai suka ji, amma ba wanda ya gano zagin Annabi ne sai a 2021 aka samu wasu su suka iya ganowa an zagi Annabi. Ko iya nan mutum in yana da hankali da basira da tunani zai gane kai akwai lauje cikin naɗi, akwai dai wani abu da yake faruwa. Shekara 30 ana karatu, tsawon shekara 29, sai a shekara ta 2019 aka gano. Ma'ana wancan shekarun duk da ta wuce ba matsala. A ita ma 2019 din a wasu karatuttuka guda uku, a karatuttuka guda uku su ma wasu mintuna, sannan ba wanda ya iya ganowa sai su tsawon shekara 3. To wannan ma zai iya nuna mutane wannan lamari dai kawai a yi sha'ani. Mu dai mun riga mun yi namu, Allah na gani, duk abin da ya kamata a yi mun yi, duk abin da ya kamata a faɗa mun faɗa, duk abin da ya kamata a ji an ji. Nauyin da Allah ya ɗora mana nan mu faɗi gaskiyar lamari mun faɗa wallahi. Shi yasa muka ce me ya rage kuma, me ya rage wanda ba a ji ba, me ya rage wanda ba a faɗa ba, me ya rage wanda ba a yi ba. Wadda ya rage ga malaman maja da masu ɗaure musu gindi, in sun ga dama su yi adalci, in sun ga dama kada Allah ya sa su, in sun ga dama su yi gaskiya, in sun ga dama kada Allah ya sa su yi. Shari'un nan dai guda uku wallahi sai an yi su, sai an yi su. Ta Malam Abdul Kabara da Karibu Nasiru Kabara da mutum 25, da Abdul Kabara da Abdullahi Umar Ganduje, da Abdul Kabara da Sarki Yola alƙali. Wannan shari'un Allah zai yi su. Saboda haka za mu tsaya a nan, in Allah ya kai mu za mu zo mu bayanin wannan tuhuma ta biyun, a kanta kawai za mu yi magana. Za mu tsefe ta, za mu nannage ta, za mu fitowa da mutane su gani su ji me a tuhuma ta biyun, me suka tanada kuma su gabatar da kotu a matsayin shaida. Za ku ji shi a nan. Ya zamana ba za a rena wa mutane hankali ba an fara shari'a. Ya zamana mutane suna da full awareness da full knowledge na abin da ake yi, tunda sun canja tuhuma ta farko ne sakamakon mutane sun san akan me ake. To yanzu kuma bare A ɗauko karatu uku. Kai da gaji a can kun ɗauko karatu 12, kun yi jone-jonen, sai kuka watsar, yanzu kun ɗauko uku, kun ce a uku ne. Duk wancan abin da al'umman musulmai suka ji a wajen muƙabala da wanda aka kai gwamna, ashe ƙarya ne dama, ashe ƙarya ne. Gashi abin da ya nuna a tuhuma ta biyu, babu inda suka sa karatu ɗaya daga cikin 12n nan na tuhuma. Wannan ya nuna ƙarya akai kenan, yaudarar al'umman musulmai akai, zalunta al'umman musulmai akai. Ya za a yi Allah ya bar wannan? Wallahi Allah ba zai bari ba, wallahi Allah ba zai bari ba. Tun a nan duniya za a fara gani, kuma a je lahira yau wannan shara'un guda uku. Saboda haka in Allah ya kai mu zama na gaba, za mu zo mu karanta tuhumar nan guda huɗu, kuma za mu faɗi a karatun da aka yi, kuma za mu sa karatun aji. In ya so an fara shari'a, mutane dai su ta dariya suna ji da Allah ayan kaza da kaza kaza da kaza. Dama mu aikinmu kenan, kuma mun sauke. Ni yanzu duk abin da yanayi na farilla a wannan program na yi, duk wani abu da zan yi nan gaba mustahabi ne. Mutane sai riga sun faɗaka, sun waye, an kawai jira ake a ga mai malaman maja da masu ɗaure musu gindi za su dangane da wannan abu. Saboda kan Allah ya kai mu zama na gaba, za mu yi shi ne a kan ainihin wannan tuhuma ta biyan da kuma abin da zai faru a 30 ga watan Allah ya kai mu. Indan Allah ya kai mu yanzu 30 ga wata, lauyoyi za su gabatar da kansu, tunda wancan zama Abdul ya zama unrepresented, ba wanda ya kare shi. Za su ji kotu za ta tambaye su rahoton asibiti da aka kawo na cewa lafiyar salau, za su yi suka ko ba za su yi suka ba. Za kuma su nemi record of the proceeding na kotu. Daga nan za a sake ɗagawa sati 2. To kafin a dawo ɗin a fara gabatar da shaidu, za mu zo mu a nan mu nannage, mu daddage, mu tsefe jama'a sai zamana suna da ilimi, suna da masaniyar ainihin akan abin da ake tuhuma. Ga kuma shaidar da za a kai na karatuttuka ne guda uku, an watsar da wancan 12. In Allah ya kai mu zami wannan. Saboda haka a ƙarshe, kafin Allah ya kai mu bayan an yi wannan zama na 30 ga wata, kafin a yi na gaban Allah yadda za mu dawo mu ainihin program sukutum akan wannan tuhuma, mu fito da abubuwa kafin a fara jin shaidu, ya zama na jama'a already suna da masaniya akan abin da zai faru. Saboda haka a nan muke cewa Allah ya taimaki musulunci da musulmai, Allah ya kare musulunci da musulmai, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya cire gaba da ƙyashi da ƙiyayya da hasada a tsakanin musulmai. Duk inda musulmai suke, Allah ya taimake su, Allah ya zama gatansu. Musulman da suka mutu tun daga lokacin Annabi Adamu kawo yau, Allah ka ji kansu, Allah ka rahamshe su, Allah ka gafarta musu, Allah ka haskaka kabarinsu, Allah ka yafe musu zunubansu, Allah ka sa aljanna ce makomarsu bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkan musulmin da ba su da lafiya na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauwaƙe musu, Allah ka sa kafara ne bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Dukkan musulmin da suke cikin bala'i da masifa da kunci da tashin hankali da fatara da talauci da halin ƙaƙa na kai, Allah ka yaye musu, Allah ka taimake su, Allah ka yaye musu, Allah ka taimake su. Dukkan ƙasashen musulman da ake faɗa da yaƙi, Allah ka ba su zaman lafiya, Allah ka ba su kwanciyar hankali. Ƙasashen da na musulmai da aka yi gudun hijira, Allah ka sa duk su dawo, Allah ka dawo musu da arzikinsu, Allah ka dawo musu da kwanciyar hankali bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mu ma Najeriya, rashin tsaro da rashin zaman lafiya da sace-sace da wato rayuwa da ta yi tsauri, Allah ka mana magani, ba don halinmu ba, ba don mun isa ba, don girman ka Allah, don girman zatinka, don girman kursiyinka, don girman al'arshinka, don girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wajenka, don matsayinka a wajensa, don san da kake mai, don san da yake ma. Allah ka ba mu tsaro a Najeriya, Allah ka ba mu zaman lafiya a Najeriya. Wannan kidnapping da sace-sace da kashe-kashe da ake, Allah ka sa ya zama tarihi, Allah ka mana maganinsa ba don halinmu ba, bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A daga ƙarshe za mu yi addu'a, duk mai son Annabi ya ce amin. Wannan dambarwa ta Malam Abdul Jabbar da shari'a da ta Malam Abdul Jabbar da malaman maja da ake yi, Allah dan girman ka, dan girman zatinka, Allah ka bayyana gaskiya. Allah, duk mai gaskiya a wannan lamari, Allah ka bayyana shi. Duk wanda bai da gaskiya, Allah ka bayyana shi.
Duk wanda ya yi zalunci a wannan lamari, Allah ka bayyana shi. Duk wanda aka zalunta, Allah ka bayyana shi. Duk wanda zai kafar ungulu akan wannan shari'a ko wannan dambarwa, Allah ka yi maganinsa. Duk wanda zai kawo cikas, Allah ka yi maganinsa. Duk wanda zai tampering wajen shari'an nan, Allah kana kallonsa, Allah kakka shi. Allah ka bayyana gaskiya ka bawa mai gaskiya gaskiya. Allah ka bayyana ƙarya ka bawa maƙaryaci ƙarya. Bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama. Allah, in Abdul Jabbar ne yake da gaskiya, Allah ka bayyana ta. Idan malaman maja da gwamnati ne suke da gaskiya, Allah ka bayyana ta. In Abdul Jabbar ne bai da gaskiya, Allah ka bayyana. In malaman maja da gwamnati ne ba su da gaskiya, Allah ka bayyana. Dan girman ka Allah, dan girman zatinka, dan girman kursiyinka, dan girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah ka bayyana gaskiya, Allah ka taimaki gaskiya a wannan lamari. Bi haƙƙi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
An yi wannan zama ne yau ranar Asabar 25 ga watan 9 shekara ta 2021. Najjarin Layar Recording Center muka yi ƙoƙarin sada ku da wannan zama. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko ya buga wannan lambar 08095008090, ko neme mu a unguwar Tudun Yola Getfo Daurawa Furniture. Mu haɗu a zama na gaba.